الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا 2 ga watan Ramadan, 1445 a hijira, ya zama 12 ga watan uku 2024, a wannan anguwa mai albarka, anguwar Riyal, a kuma wannan masallacin Juma'a na Riyal na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan Ashek Ismail Idris, Allah ya ji kan Ashek Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kan duk wani malami da ya ba wa musulunci gudunmawa a Najeriya da wajenta da duniya gaba ɗaya. Iyayenmu mata da maza da 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yafe musu, Allah ya nawwara kaburburansu. Sauran shugabanni ina musu addu'a, da mu da su Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, Allah ya kyautata zuri'ar mu gaba ɗaya. Wannan tafsiri da muka fara jiya, mun fara cikin Suratul Hijr, kuma mun yi aya huɗu, mun yi aya uku afwan. Za mu ɗora kan aya ta huɗu zuwa yadda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Ina ga mu ɗauka da ɗaya ko?
Na'am.
Zai fi ko? To, idan mun tuna, muna magana akan waɗannan kafirai waɗanda suke burin su zama musulmai bayan sun ga an sa musulmai waɗanda suka saba ma Allah daga baya aka sa su aljanna da rahmar Allah. Daman idan an je lahira za a kasa mutane kashi kaman huɗu ko biyar. Kashi na farko su ne za su shiga aljanna kai tsaye, ba hisabi ba ukuba. Allah ya samu daga ciki. Kashi na biyu za a musu hisabi amma za a musu sassauci. Mana Allah zai tambayi bawa, bawa na kayi kaza, ya Allah na yi, bawa na kayi kaza. Sai Allah ya ce na rufa maka asiri a duniya, ba zan tona ma asiri a lahira ba, ka wuce aljanna. Na uku shine wanda za a mar hisabi, bawa na kayi laifi kaza, me yasa kai? Shine man nuqishal hisabu uzib, wanda aka dinga munakasha me yasa kai wannan, za a mar azaba. Akwai kashi na huɗu waɗanda su ba za a fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, su ba za a yi awo ba, yan wuta ne direct. Allah Ubangiji ya tsare mu da su. To kenan akwai waɗanda sun yi aiki da yawa, Allah zai kai su aljanna. Akwai waɗanda sun yi zunubi da yawa, za su tafi wuta. Akwai tsaka-tsakiya kuma, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alaihim. Su sun yi aiki mai kyau kuma sun yi kurakurai. Mutum ga ustazanci ga niganci, ladan ne amma kullum yana filin ƙwallo, ɗaukan aure, wani ɗan kiɗe-kiɗe, wani ɗan waye-waye dai gashi ne ya raba kafa. Akwai addini akwai niganci. Kaga kala ko amalan salihan kenan wa akara sayyi'an. Sai Allah ya ce in yaso zai yafe waɗannan su ma. To duka fata Allah ka yafe mana. To sai Allah ya dawo yana magana akan alkaryu cewa wa ma ahlakna min qaryatin, ai ban halaka ba wata alkariya da na halakar, illa walaha kitabun ma'lum, face tana da ajali wanda yake sananne. In an ce kitabun ma'lum, ma'ana shine ajali sananne da ke cikin Lawhul Mahfuz. Domin lokacin da Allah ya yi halitta, awwalu ma khalaqa Allahu alqalama, abin da Allah ya fara halitta shine alqalami da kake gani. Faqala lahu uktub, sai Allah ya ce wa alqalami yi rubutu. Faqala madha aktubu ya rab, sai ya ce ya Allah me zan rubuta? Sai ya ce masa uktub maqadira kulli shay'in ila qiyamis sa'a.
Ka rubuta duk abun da zai kasance har ai tashin alkiyama. Yanzu kaga karatun da muke, kaga zaman da muka yi a masallacin nan, kaga duk abun nan, wallahi sai da alkalami ya rubuta zai kasance sannan ya kasance. To kenan ba wata alƙariya za mu halakar illa wala ha kitabun ma'lum. To an kira alƙariya ana, amma ba ana nufin alƙariyar ba ne jama'a. Ma'ana an faɗi jama'a ne, an faɗi alƙariyar ne, amma ana nufin jama'an alƙariyar ne. Kenan wa ma ahlakna min ahli qaryatin, ba waɗanda muka halaka, watan ba wanda za mu halaka cikin mutanen wata alƙariya. Domin ita alƙariya ai ba ta da laifi. Suwaye masu yin laifi? Mutanen alƙariyar ne suke yin laifi. An gane ko? To ana nufin mutanen alƙariya, amma ita alƙariya ba ta da laifi. To amma ƙur'ani yana zuwa da wani abu. Za ku ji ƙur'ani na kiran ƙaryatu ya kira almadinatu ko? Alƙur'ani sai ya kira alƙarya, sai ya kira almadina. Idan an ce alƙarya shine ƙauye, almadinatu shine birni, alƙaryatu shine wanda gidaje kaɗan kaɗan haka ba da yawa ba, amma almadinatu shine wanda ya zama maraya da yawa. Amma siyakin ƙur'ani sai yana bambantawa don ya kawo wani abu. Yanzu misali ƙur'ani sai ya zo ya haɗa maka alƙariya da Madina a wuri guda ko? Allah ya ce wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun. Allah ya ba da misalin mutanen wata alƙariya lokacin da manzanninsu suka zo musu, ya kira su da cewa ƙauye. Amma a wa'annan mutanen garin sai Allah kuma ya ce waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a. Sai ya ce sai ga wani kuma daga can nisa cikin birnin ya zo yana gudu. Alhalin duk garin ɗaya ne, amma anan Allah ya ce masa ƙauye, anan kuma Allah ya ce masa birni, kuma duk garin ɗaya ne. Haka ya faru da Kadir da Annabi Musa. Sun shiga hatta idza ataya ala ahli qaryatin istata'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma fawajada jidaran yuridu an yanqadha fa aqama. Lokacin da Annabi Musa da Kadir suka shigo garin, sai aka ce sunan garin ƙauye ko? To amma abun mamaki, lokacin da Kadir ya ɗaga katanga, sai aka ce sai garin ya koma birni. Nan kuma me aka faɗa? Na'am.
قال لو شئت لاتخذت عليه
A'a, ai an kira Madina a wurin. Aka ce me? To sai ina ne da na nemi ayar da za a rigima kenan. Na'am, masha Allah. Qala wa ammal jidaru, amma wannan gini, fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinati, bai ce fil qaryati ba, amma a can ya kira shi alqaryatu, anan ya kira shi almadina. Kun gane abin da nake nufi? To ya aka yi gari ɗaya nan alqaryatu, nan almadinatu? Sai aka ce dalili shine mafi rinjaye idan kaga Alqur'ani ya kira alqaryatu, to sun haɗu akan wani abu guda ne mara kyau. Lokacin da Kadir da Annabi Musa suka shigo garin, sun ce a sauke mu a matsayin baƙi, sai suka ƙi. Ya nuna su menene? Ka ce mun marowata ne. Rowa abu ne mai kyau? Ba shi da kyau. Amma lokacin da Kadir ya yi wani aikin kirki, da ya yi aikin kirki, aikin kirki ba irin aikin waɗancan marowata ba ne, sai aka kira garin Madina. Mun gane ko? To haka kuma wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al mursalun. Lokacin da manzanni suka zo, sai suka ce ƙarya kuke yi, ma'ana sun yi ittifaki akan ƙaryata manzanni, sai garin ya zama sunansa qaryatu. Amma mumini guda ɗaya, Habibun Najjar, da ya taho, wa ja'a min aqsal madinati rajulun, saboda an samu mumini guda ɗaya ya canja daga ra'ayinsu, sai garin ya dawo Madina. Ina fata ko kun gane abin da ake nufi. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine, idan ka ji an ce ƙaryatu, mafi rinjaye a cikin Alƙur'ani, to za a halakar da ita ne. Inda ka kira alƙaryatu, to za a halakar da ita ne. Da wuya ka ji an kira almadinatu an halakar da ita, saboda ita almadinatu ana samun mu'minun, ana samun kafir.
Shi kuma Allah ba zai halakar da gari ba in dai akwai mumini akwai kafiri. Abin da ya tabbatar mana da wannan, lokacin da bakin Annabi Ibrahim za su je alƙaryan Annabi Lot, sai suka ce inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan minas sama, za mu saukar da azaba a mutanen a wannan alƙaryar. Sai ya ce musu yanzu akwai muminai 100 a gari, kwa kashe garin? Suka ce a in gari akwai muminai da ba muminai ba ma kashe gari. Sai ya ce to in mutum 50 ne masu imani ba? Suka ce nan ma a'a. Har aka zo 20, har 10. Sai ya ce musu to in akwai mutum mumini guda ɗaya a gari za su halakar, za ku halakar? Suka ce a kala inna fiha luta. Sai ya ce musu to Annabi Lutu ba mumini ba ne? Sai suka ce ai ba za mu halakar da garin Annabi Lutun na cike ba, sai ya fita, sai ya koma ƙaryatu, ba yana Madinatu ba. Na fata kun gane. To shi yasa kenan sai yasa a nan Allah ya ce wa ma ahlakna min qaryatin, ma'ana duk inda ba wata alƙariya da na halakar illa walaha kitabun ma'lum, face tana da ajali da Allah ya rubuta shi a Lauhul Mahfuz, kuma sanannen ajali, kaman yanda ya faru na Fir'auna. In an ce waqt kitabun ma'lum shine lokaci sananne, in an ce waqtun ma'lum shi kuma lokacin mutuwa ko lokacin tashin alkiyama ko lokacin karewan duniya, kamar yadda aka gaya ma Iblis. Amma wannan kitabun ma'lum. Na fata jama'a mun gane. Kenan na daga cikin yadda Allah yake halakar da alkariya, farko yin sabo ne da kin wa'azi. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. Duk garin da Allah yake so ya halakar da su, zai sa manya-manyan garin suna saba ma Allah. Sai a samu gidan giya nasu ne, gidan karuwai nasu ne, su suka ɗaure iskanci baya, shegantaka duk su suke yi. To sai malamai su musu wa'azi, sai su ki wa'azi. Allah ya ce fa haqqa alaiha alqawl, sai kalman azaba ta tabbata a garin, fadammarnaha tadmira, sai in dirkake garin dirkakewa. Idan azabar ta zo kuma da mai laifi da marar laifi kowa sai ya shiga ciki. Sai dai in an je lahira a ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, masu laifi su ware gefe, masu rasa laifi su ware gefe. To Allah Yawwa, wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamah aw mu'adhibuha azaban shadida.
illa nahnu muhlikuha.
Duk alƙaryan da ta saba ma Allah, Allah zai halakar da ita, ko kuma Allah ya mata azaba kafin ma ta koma zuwa ga Allah din. Allah ya tsare mu. To wannan shine abin da Allah yake na halakar da alƙaryu. Allah ya tsare mu. Na'am.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Ma tasbiqu min ummatin ajalaha. Allah ya ce babu wata al'umma da za ta tsere, da za ta rigayi ajalinta. Ma'ana kenan a halakar da ita kafin lokacin ajalin yi, shine ma'anan ma tasbiqu min ummatin ajalaha. A ce saboda sun saba ma Allah sai Allah ya halakar da su kafin kitabun ma'alum yayi, Allah ba zai haka ba. Kun gane, duk barnar da masu barna za su yi sai lokaci yayi Allah yake kama su. Yanzu duk yanda kuka so wani ya mutu, yana cutan ku, yana zalunci, sau da dama ma abun mamaki sai ka ga mugu yake ya mutu. Ko ba haka? Ga mutum sai shaidanci, lafiyansa kalau. Yanzu kaga mu shugabanninmu na Najeriya ai suna da kirki ko? Amma an ka lura sama da shekara kusan 60 a tsakaninsu mulki yake ta kewaya, ko ya je wani waje? Duk su ne. Musana nan ba su da su ba. Allah ya sa a gama da duniya lafiya shugabanninmu. Mun gane ko? Kenan duk kuma son da kuke wa mutum, in lokacin sa ya zo ba za a daga markafa ba. Jama'a, da za a bar wani saboda ana son sa, da yanzu manzon Allah yana raye. Ko ba haka ba ne? Lokacin da Salahuddin al-Ayyubi ya fito gadan-gadan wani kafirin Farans ya zo ya alfahari da Baitul Maqdis, Salahuddin al-Ayyubi ya shirya kayan yaƙi, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, na tashi zan ba wa ɗakinka kariya. Salahuddin al-Ayyubi ya fito ya yaƙe su, ya ƙwaci Baitul Maqdis. To wani mawaƙi da ya tashi yana yabon Salahuddin lokacin da ya rasu, sai ya faɗi maganganu. Ya ce jundu sama'i li hadal maliki a'wanu Man shakka fihi fa hadha al-fathu burhanu. Mata ra'a an-nasu ma nuhkihi min zamanin wa qad madat qablu azmanun wa azmanu. To a can da ya dinga magana sai ya ce wallahi da a ce Allah zai yadda, da ana yiwuwa da sai mu ce dukkanmu wani zai ba da wata 8, wani shekara 1, wani shekara 2 cikin shekarunsa mu tara mu ba wa Salahuddin al-Ayyubi dan kar ya mutu da wuri saboda aikin da ya musulunci. Zai sa ya zauna a duniya? To kaga duk sanda ake wa mutum in lokaci yayi sai ya tafi, duk inda ake wa mutum kuma sai lokaci yayi ya tafi. Mun gane? Amma fa Allah yana da ikon canza abin da ya ga dama. Wata riwaya ta zo, duk da ban hakikance ingancinta ba, cewa
Baya zuwa ku.
an yi wani gari, wannan gari shugabansu yana zaluntansu, yana cutar da su, yana matsa su, yana musu kebul, yana kuntata musu, suna cikin wahala. Sai Allah ya yi wahayi wannan annabin cewa shi wannan shugaba da yake wahalar wannan sauran masa shekara 30 a duniya ya mutu. Sai ga ɗaya garin kuma sarkinsu, shugabansu mai adalci, mai kyautata musu, Allah ya yi wannan annabi wahayi cewa sauran shekara 3 ya mutu. Sai mutane suka ɗebo da mata da yara aka fito aka kwanta a cikin rere, ana ta kuka ana jimami, na kirki zai tafi ya basu da mai gashi. Allah cikin rahamansa da tausayawarsa sai ya canza, ya ce ya canza, wannan mai azabtar da mutanen sauran shekara 3 ya mutu, shi wancan na kirkin Allah ya mai da shekarunsa sauran shekara 30 ya mutu. Domin ai Allah shi yake rubuta abin da ya ga dama. Kun gane ko? Sayyidina Umar haka yake yi in yana dawafi, ya ce ya Allah in ka rubuta ni a cikin yan wuta, ya Allah ka goge. Ya Allah in ka rubuta ni a cikin yan aljanna, Allah ka tabbatar da ni. Anta tamhu ma tasha'u wa tuthbit. Allah kai kake goge abin da kaga dama, Allah kai kake tabbatar da abin da kaga dama. Wa indaka ummul kitab, uwar littafi na rubuta dan wuta da dan aljanna a hannunka yake ya Allah. Ashe dan ka goge ka rubuta wani mai sauƙi ne. Mun gane wannan, kuma Allah yana da dama yayi wannan, ba wanda ya isa hana Allah wannan. To ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khiruna, kuma ba a jinkirta musu in lokaci yayi. Waɗannan ayoyi guda biyu ne suka zo iri ɗaya, ɗaya iri ta tayi kama da, akwai kuma guda ɗaya da ta yi kama da su. Ɗayan tana cikin suratul mu'minun, ita ma ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. Amma akwai aya ɗaya a cikin suratul a'raf, wa likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun.
ساعة
Kun gane ko? Ma'ana waɗannan ayoyi guda biyu iri ɗaya ne, da wannan aya da ta cikin suratul mu'minun iri ɗaya ne. Amma wanda take cikin suratul a'rafi sai ta gabatar da ne la yastaqdimuna, ai sai ta gabatar da la yasta'khiruna akan la yastaqdimuna. Me yasa? Saboda wannan ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun, da waccan ta cikin suratul mu'minun ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma tasta'khirun, duka ana maganan halakar da al'umma ne. To tunda ana maganan halakar da al'umma ne, masu barna an fi damuwa da a halakar da su din. To tunda an fi damuwa a halakar da su, sai aka fara gabatar da bayanin halakarwan akan jinkirin shi. An gane? Amma wancan na suratu Ali Imrana, wali kulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna anhu sa'atan wala yastaqdimun. Saboda nan ba harkan halakarwa ba ne, ana maganan barin duniya ne, ko mumini ne ko ba mumini ba ne. Sai Allah ya ce duk inda ake son mutumin kirki ko mai ba da taimako ko mai agazawa ko mai jin kai ko mai kirki ko baba mai tausayi ko uwa mai jin kai, in lokaci dai ya zo to ba a jinkirta mar, ma'ana shi ba halakarwa ba ne. Ina fatan kun gane. Sannan mu kalli ayan kallo na biyu, ma tasbiqu, wannan siyakin sigatu ta'anis ne, bai ce ma yasbiqu ba, ma tasbiqu sigatu ta'anis ne. Min ummatin har yanzu at-ta'anis ne, ajalaha har yanzu at-ta'anis ne, amma da ya zo a ƙarshe al-adul sai ce wa ma yasta'khiruna, sai aka kawo siyaki na muzakkari. Ya aka yi haka jama'a? Mu'annasi, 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 a ƙarshe muzakkari.
To abin da ake so a koyar a nan shine, duk yanda ka ga gari, komin girman garin nan, duk da an kamanta halakar da su da mace, al'ummar da mace, mutanen garin da mace, amma sai aka kawo ƙarshe da maza, saboda ana so a nuna maka manya masu faɗa a gari, kowane irin gari, maza ne. Isa Allah ya ce wama yasta'khiru. Sai a ƙarshe sai aka cire layin matan duka aka kawo maza. Ma'ana kenan yake nuna mana duk inda ka ga ba maza ne a gaba ba, an samu matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk wanda aka ce jagorar su mace ne, sun kaɗe. Kun gane? A wata ƙasa ina gani a Facebook ya ka samu mace ta fito gwamna a wata ƙasa, amma sai aka samu wasu maza marasa hankali gidadawa da ba su san addini ba. Sai ga namiji ya sa lifaya, ya sa jambaki, ya sa bireziya, kuma da gemu. Wai shi yana goyon bayan mace, sai ya yi yaƙi da Allah, shi abin da yake so kenan. Har ma yana gadara. A wata ƙasa aka samu wannan. To lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'a. Jama'a, ko gida ne in mace ne take sarrafa gidan, gidan ba a samu matsala ba ne? An samu ko ba a samu ba jama'a? Ka ce mu an samu matsala kawai. To balle a ce local government, balle a ce jiha, balle a ce ƙasa, kaga an samu damuwa ai. An samu matsala mai girman gaske. Allah ya sauwake. Don haka maza su ne manya a ko'ina. Yanzu banda Allah, wa ya san iya kuɗin da maza suke kasha? Ba mata suna kwance a gida su kan sai dai akal wa shirbu wannan mu suka sani ba, su ci su sha kawai su yi bacci ba. Idan mutum yana da mata uku da yara, duk gidan kowa shi yake kallo. Yanzu kayan sallah ma duk an samar ido shi kaɗai fa, su kuma gidan su 10, shi kuma shi kaɗai. Kuma abun ₦10 ma aka rasa shi za a tambaya. Har dayis ɗin da za a yi wa yara sai a ce shi zai kawo kuɗin, kuma shi ɗaya. Ashe shi ne babba kenan. Mun gane ko? To don haka babu al'umman da in lokacin ta yi za a jinkirta mata. Hakan nan in kai ma lokacin ka yi, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Idan mutum ya cimma ajali, wallahi yana cimma ajali za a ce tsaya a nan, ajali ya zo, kuma sai tafiya. Allah ya sa mu tafi cikin imani. Na'am.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
To wannan wani sabon rashin hankali ne a wajen kafirai. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr. Suka ce ya kai wanda aka saukar da wannan alqur'ani a kanka ko a kansa, innaka lamajnun, lalle tabbas wallahi kai mahaukaci ne. Jama'a, mai faɗin maganan nan ne mahaukaci ko wanda ake cewa mahaukaci? Mai faɗin maganan shi an mahaukaci. Domin kuskuren da suka yi na farko, Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ce ina ya tsare shi a nan? Sai suka ce ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru, suka kasa faɗin sunan annabi. Wannan tsarewa ne Allah ya annabi. Ai sun sha cewa shi mahaukaci ne. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Sai annabi mahaukaci ne. In ya karanta Qur'ani su ce ai wannan mawaƙi ne. Sai Allah ya yi raddi ya ce wala bi qawli sha'ir. Su dawo su ce boka ne, Allah ya ce wala bi qawli kahin. Kai sai Allah ma ya wanke shi ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai saboda ni'imar da ubangijin kai ma ba mahaukaci ba ne. Fir'auna ma ya gaya wa Annabi Musa cewa mahaukaci ne. Inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Lalle manzon nan da aka aiko muku wallahi mahaukaci ne. Ka san an jima ana tsiya, wato in ana so a raba ka da mutane ko to hauka ake cewa kai mahaukaci ne, shikenan an huta. Yanzu da wani zai shigo masallacin nan zai ce kun ga wancan, Allah ya sauke, ba fa wani nuna ba, misali ne, zai ce mahaukaci ne. To zaka ga wannan ɗin ya tashi ya fara zage shi, sai ya ce to kun ga haukar ta tashi kenan. Sai a riƙe shi, zaka ga yana kai naushi, ransa ya ɓaci, sai a ce a ɗaure shi jama'a, abun ya tashi.
Shi haushin da yake ji da hankalinsa ana cewa shi mahaukaci da su kuma sun san ransa na ƙara ɓaci, ana ƙara ɗaure shi. Kaga idan aka ce mutum mahaukaci ne, wa zai saurare shi? Shi yasa lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda ana cewa shi mahaukaci ne, da Allah ya tayi sai ya bashi mace bazawara mai hankali mai kuɗi. Manzon Allah ya yi wuf da ita. Kun gane ko? Bazawara mai hankali mai kuɗi. Me hikiman wannan, jama'a? Lokacin da manzon Allah mala'ika ya matsa shi, ya zo yana cewa zai halaka, idan budurwa ce sai ta fita a guje ta ce mijina ya haukace. Shikenan, abin da ake nema a gari ya samu. Amma wannan da ke bazawara ce mai hankali sai ta ce kalla lan yukhzika Allahu abada, Allah ba zai wulaƙanta ka har abada. Kana sadar da zumunci, kana kaza, kana kaza, kana kaza. Ta kwantar mar da hankali, ta ce bari in kai ka wajen baffana Warakatu bin Naufal. Ba an samu ɗaya ba. Na biyu ya zo da sabon abu, matarsa ita ce mai kuɗin da kowa yake zuwa sari a wurinta. In ka taɓa mijinta ta hana ka kaya sari. Ba an samu kariya biyu wa jama'a? Duk wanda ya mata garaje ya taba annabi ya ce to in ka zo ba za a baka ɗaukan talle ba. Mutum dole sai ya haƙuri, ce ai annabin nan da kirki, ko a baki sai ya faɗa ne ya samu ya je kasuwar ƙauye ya samu kuɗi. An gane? Kaga wannan hikima ce ta Allah. To su sai suka yi garaje, sai Allah ya rufe su, ba su iya kiran sunan annabi ba, tun da shi ma Allah baya kiran sunan annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya masa idafa saboda girmama shi. Idan Allah ya girmama manzon Allah, mu ne min babi aula. Sai Allah ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Ba kira sunan shi ba. Ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah. Ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Ya kai wannan manzo. Dama an kira sunan shi? In ka kaji Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ya hada shi da annabta ko manzanci. Muhammadun sai ce rasulullah. Wa ma Muhammadun ya ce illa rasulun. Saboda mai ana Allah ma da kansa yana girmama manzon Allah. Kai, saboda girmama manzon Allah da Allah yake, ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da ya halicci annabi Muhammadu da mala'ikun da ba sa saba ma Allah, dukkansu suna, ma'ana shi Allah yana yabon annabi Muhammadu, mala'iku suna nema wa annabi Muhammadu gafara, mu kuma sauran musulmai sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai mu ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Amma wannan ba girma ba ne? Manzon Allah ya samu girma kenan. To shine suka bata wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr. Me yasa aka kira zikiru a nan, ba ce yuqalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi alqur'anu ba? Tunda kafirai kullum qur'ani suke kira. Wa qalu laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa ba a saukar masa da alqur'anin nan a jumlace ba? Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Duk wajen da kafirai suke challenging zaka ga me qur'ani suke kira. Me yasa a nan ya ayyuhal ladina nuzila alaihi dhikru? Dalili shine, dalilin da yasa suka ce azzikiru, an yi amfani da abin da yake gaba ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sai ya zama aka koro su yaƙin duka, nan azzikiru, nan azzikiru, kar a raba, kar ma wani mai zargi da batanci ya shigar ya ce nan qur'ani aka ce nan zikiru. To zikiru suka faɗa, nan ma aka ambaci zikiru. Ina fata kun gane. Qur'ani kenan, komi yana tafiyar da shi a tsare da daidai inda ya dace da shi. To sun ce manzon Allah mahaukaci ne. Jama'a, manzon Allah mahaukaci ne? Wa ya kai ma manzon Allah hankali, jama'a? Duk wani mai hankali ma manzon Allah shine shugaban masu hankali na duniya gaba ɗaya. To amma saboda batanci da shegantaka, ba abin da ba a yi ba dan a cutar da manzanni. Yanzu kai in kana wa'azi wani ya ce kai mahaukaci ne, to an gaya wanda ya ninninka ka ba iyaka, an ce masa mahaukaci ne. Kaga sai hankalinka ya kwanta. In an ce kai mawaki ne, to an gaya manzon Allah. Shi ma annabin in an cutar da shi sai ya ce rahimallahu Musa. Allah ya ji kan annabi Musa, an cutar da shi sama da wannan yayi haƙuri. Dan shi annabi Musa da suka ce mahaukaci ne ba su yi nasara ba, suka ce kaza, Sai suka dawo suka ce yana da ƙaba irin na gwaiwa ɗin nan. Idan an je ana wanka, Annabi Musa baya yadda ya shiga cikin mutane a yi wanka. Sai aka dinga bi gidaje da majalisu, ai kun gani, ai haka haka yake. Hankalin Annabi Musa ya tashi, ya ce ya kauni lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Me nawa kuke cutar da ni bayan kun san Allah ne ya aiko ni? Amma ba su daina ba. Amma don Allah ya wanke Annabi Musa, wata ran Annabi Musa ya laɓe can ba wanda yake ganin sa yana wanka, ya cire kayansa gaba ɗaya ya ɗora akan dutse. Hadisin Bukhari. Annabi Musa ɗago kansa da yayi, sai ya ga dutse ya tattara kayansa ya fara gudu. Zama ya kama Annabi Musa? Ai sai ya fito a guje, shi ma ya bi dutse. Dutse na wuta, Annabi Musa na wuta, har cikin jama'a. Suka ga Annabi Musa ba kaya a jikinsa kuma lafiyansa kalau ba ka ba. Kai, ashe abun ba haka ba ne. Daga ranan Allah ya taimaki Annabi Musa wannan ta kase. To kaji annabin Allah, kaga abin da ya faru da shi. To idan annabin Allah haka ya faru da shi, jama'a, waye sai ya tsira? Ka ce ba wanda ya sai tsira. Da haka kada wani ana cutar da shi yana wa'azi, wayo Allah, ni an zage ni, an ci mutunci na, an walakanta ni, an yi kaza, na yi magana sun ki sauraro, wane ne affa pap. Jama'a, wannan kare dame ka, wannan kare dame ka. Mutum yana wa'azi ba a saurara ba, ya ci gaba da wa'azi. Yana wa'azi wani ya zage shi, ya ci gaba. Yana wa'azi wani ya yi raɗansa, ya ci gaba. Yana wa'azi, shi jajircewa ake so ya isar da saƙon Allah, ya samu lada ala ayyi hali. Abin da ake fata kenan. Allah ka ba mu lada irin wanda kake ba masu yin aiki irin naka. Na'am.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
To yanzu sun ce annabi mahaukaci ne, haka ma bai ishe su ba. Ce lauma ta'tina bil mala'ika, ina ma da ka zo mana da mala'iku mu gansu ƙarara, in kunta minas sadiqina, inda gaske Allah ne ya aiko ka, ka fito da mala'ika. Kun ji ko? Ai su kafirai suna da taurin kai. Kafirai, wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Kafirai wasu suka ce annabi, laula unzila alaina almala'ikatu, me yasa baka zo da mala'ikan mun gan shi ba, aw nara rabbana, ko Allah in ya isa ya fito mu gan shi mana. Akwai magana da ta wuce wannan, jama'a? Ka kawo mala'ikan mu gan shi, ko ka zo da Allah ya fito mu gan shi. Laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. Wallahi ran da za su ga mala'ika ido da ido, ranar aiki zai ɓaci musu. Haka mutanen Annabi Musa suka yi. Annabi Musa ya zo ya dinga tacewa, wane kai mutumin kirki ne, fito. Duba ina wane ne yana gida, a kira shi, kai ma mutumin kirki ne, shigo. Sai da ya irga 70, ya ce to za ku raka ni in gana da Allah. Haka ba Allah ce waktara Musa qaumahu 70 rajulan libikatina, sai da ya zaba masu kyan mutum 70, ya ce ni ne na 71, za ku raka ni in gana da Allah. Suna zaune, Allah ya musu baiwa, Allah yana magana, Annabi Musa na ji, su ma suna ji. Aka gama, ya ce to ka koma wajen mutanenka ka isar da saƙo. Nabi Musa ya ce ku tashi mu tafi, sai suka ce muna da magana Musa, ka ce ya fito mu gan shi. Ya zo kawai yana ta mana wani abu, sauti muke ji ba ma ganin shi, ya fito mu dan gan shi, mun je mu ji daɗin ba da labari. Suna faɗin haka sai Allah ya kashe su duka, ya bar Musa shi kadai. Duk suka mutu, sun tsokani Allah. Annabi Musa kuma hankalinsa ya tashi, ya ce laushi ita a halattahum min qabul wa iyaya, ya Allah ni ma ka kashe ni kawai. Me zan koma in gaya wa mutane? Na zaɓi 70, na zo in ce ba sa nan, wa zai sake biyo ni? A tuhuli kuna bima fa'ala sufaha'u minna, ya Allah wa'annan wawaye ne fa, wautan da suka sai a halakar da mu. In hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Sai Allah ya ce zai dawo da su.
Sai Allah ya dawo da wannan. Kana zaune sai Allah ya tada wani a haɗa kakakakakaka. Misali fa nake, ya danna atishawa ya koma gefe ya zauna, shi ma a tada wani, aka tada su 70 suna kallo. Sai Allah ya ce to ku tashi ku tafi. Annabi Musa ya zo ya girke wa'azi, in ya ce Allah ya ce kaza, sai wani ya ɗaga hannu ya ce malam muna na aka yi maganan ba haka ya ce ba. Eh, a gaban mu fa haka ya zaka zo kai wani dungu, mu 70 duk kunnen mu bai ji ba, sai kai naka ne ya ji ko? To don Allah ka gaya mu irin wannan. To kaga wannan garaji, law ma ta'tina bil mala'ika, ai da ka zo mana da mala'iku, mu ga mala'ika mana. Manzon Allah da yayi wa'azi yayi wa'azi, suka ce a'a, mu fa ba za mu yadda ba hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Ko kuma in kana so mu yi imani, aw yakuna laka baytun min zukhrufin, gidan zinari muke so mu gani. Aw tarqa fi sama, ko ka hau sama ba tsani. Amma fa ko mun ga kana takawa ba tsani, walan nu'mina liruqiyyika, ba za mu yi imani ba dan ka hau din ma, sai in mun ga kawo hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, sai ka sako da Qur'ani a rubuce da rubutun Allah da hannunsa, sannan mu yadda. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Yace wayyo, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ni fa aiko ne ake, na isan yi wa Allah wannan. To kaji abin da suka yi. An ji ba ana iskanci ba. To sai Allah ya aiko da rubutunsa sannan su yadda. Mutum zai yanzu ai suna can lahira suna ɗiban kaya ai ko? Duk wanda bai yadda ba, kana jin yanzu ba yana can yana ɗiban yakuwa ba? No? A ai in ate waye ce na zai samu yakuwa a can, kai ai abin da ya sa na dattawa yakuwan ka ɗauka taushe ne. Yawa, to na nigogin ne ni na faɗa. Yawa, an kaji sun mutum yana ɗiban yakuwa, to shi ke na kar a yi bayani. Yawa, ba ka jin yanzu, ba ka jin sai ka je in ka jawa ga mutum ba ka tambayi wani ni ga ba na ganin wani, sai ya tafi umara. Kai hankali ta Allah ya sa a dawo lafiya, amma fa yana yamma da gidan sarki ne, shine umaran nigogi. Yi to kaga mu kuma umaran mu tana gabar ai, tasu kuma tana yamma ta haka. Eh, ko ya je tula ba ya tafi umara wai. Eh, an je umara ba visa kenan.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس.
Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim, da zan saukar maka da littafi a cikin wata takarda su dafa su ji wannan rubutun Allah ne, wallahi ba za su yi imani ba. Ai shi butulu butulu ne, kafiri kawai kafiri ne, duk yanda aka yi da shi ya karɓi imani to ba zai dai imani ba. Law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta minas sadiqin. To abin da ba su gane ba, qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Ai Allah yana aiko kowa daidai da shi ne. Yanzu mu ɗin nan idan da a ce zaki ne da damisa suke tafsirin na a nan ma shigo, yaga kana surutu kawai, zaki yana azumi, in ya miƙe ina labarinka? Kun ga yanzu in zaki ne ke wa'azi ai dole a yi shiru. Akwai wanda ya sai magana? Kuma in zaki ne liman ya tashi ya ce a kawo taimako fi sabila, ka isa ka fita baka bayar ba? Mutum ya isa? Kaga bai isa ba. Yanzu yan agajin nan duka damisoshi ne, aka ce fi sabilillahi ya zo ya wuce ta gabanka da hula, wallahi sai ka sa ko? To amma da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya aiko shi irinmu ne. Kar wani ya ce maka manzon Allah ba irinmu ba ne, annabi irinmu ne. Bambancinsa shi ba wanda ya kai shi daga farkon duniya har ƙarshen ta. Kuma shi ana mar wahayi, amma yatsun manzon Allah biyar ne. Shi yasa in ya tashi koya alwala, saboda ya san hannunsa irin naka irin nashi ne, sai ya koya ma ya ce wanke kaza, saboda irin nashi kake da shi. Yana da kafa, yana da gashin kayi, yana da ido, yana da haƙwari. Shi ya koyi yadda ake brush saboda yana da haƙwari. Kuna da haƙwari, sai ya nuna muku duk abin da kake da shi manzon Allah, sai dai shi kyakkyawa ne. Jikinsa ba sai ya shafa turare ba, yana ƙanshi. Hannunsa, in ji masu faɗa, ya fi auduga laushi in kuka gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka faranta masa rai, fiskarsa tana haske kaman farin wata.
In an ɓata masa rai sai fuskarsa ta yi ja kaman fata irin ja ɗin nan, sallallahu alaihi wasallam. Amma duk abin da ka sani manzon Allah kana da shi, to shi ma mutum ne dan uwanka.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا.
Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajula. Idan da mala'ika ne ma, da mutum za a sa dan uwanku. Tuni in ba mutum aka kawo ba, ba za a shirya ba. Ya dinga jibgan mu kenan. Wallahi ko aljani ne yanzu aka ce ayi wa'azi, mutanen da zai daka Allah ya san iyakacin su. Amma sai aka kawo mutum dan uwanku, zaka masa tambaya, ka fahimta, ya fahimta. Kai bayan wannan ma, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahu. Kowa sai aka aiko shi da inda za a fahimta. Yanzu ba Hausa duk waye baya jin Hausa nan jama'a? Yanzu da cenanci nake wannan abun, da wani ya kama bacci, wani kuma da yanzu ya tafi gida. Hankan win kun ban lan, in na fara haka wa zai ji? Wani sai ya kama hararan kama kawai. Kun gane? Amma yanzu ina yin maganan ana ji ana fahimta. Ashe wa'azi ma kai mutanen da yaren da suke ji shine ake so ka isa. Ma'ana Allah ya toshe duk wata kafa da wani zai kawo uzuri. To da Allah ya ga dama, da sai ya turo mala'ika. In yayi wa'azi aka ce a to duk waɗanda suke filin wa'azin nan ba mai komawa gida. Kaga nan gaba in yayi wa'azi, daga an gan shi ma za a ce amanna bi rabbil alamin. Eh, to Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Ma nunazzilul mala'ikata, Allah ce ba na sassaukar da manzanni. Sai ce ma nunazzilu, ba ma saukarwa, bayan Allah kuma guda ɗaya ne. Ko wannan ita ce nunul azma, nunun da take nuna girma da buwaya da isa da izza da ɗaukaka. Wannan al'ada ne na waɗanda suke da mulki. Shugaban ƙasa sai ya ce za mu yi titin dogo, amma shi zai ce mun muku tituna, amma shi kada ya yi. Ko ba haka ba ne? Ko kai kana daga cikin wanda suka yi? Sarki ma sai ce za mu yi kaza saboda girma. Mai mata ɗaya ma don rigima haka yake faɗa. Ko? Ana samun mai mata ɗaya ko? Duk da cewa ban taɓa gani da a cikin ahalus sunna ba kam mai mata ɗaya ni ban taɓa gani ba, amma ba na ce babu ba ne. Ko ana samu, Allahu a'lam. Da gaske? A'a, ba mai mata ɗaya ne.
Suna da yawa.
Yanzu mai mata ɗaya in ya zo ya ce fa ne, sai ya samu wani yaro ce ka kai musu gida, kuma ita ɗaya ce ba, jauro gotel ce. Sai ya ce ka kai musu, wai saboda tsabar yana girmama ta. Ko? Yanzu har ma wai wanda bai da mata sai ga yana wata rigima. Bai da mata fa, wai iyalai na ne yan suka bugo min waya, wai budurwarsa fita bi wai iyalansa. Kai ka ji yaron nan da rikici don Allah. Iyalanka? Mun fahimta? To babu laifi mata ɗaya mutum ya girmama ta aiko? Alƙur'ani ma ya girmama wani gida, gidan Annabi Ibrahim. Daga shi sai matan ne su biyu a gidan. Amma Allah ya ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum. Wannan mimul jam'i ne. Rahamar Allah da albarkan Allah a kan ku mutanen wannan gida, amma mata da miji ne kawai. Sai Qur'ani ya girma saboda mai gidan babba ne, matar gidan ma babba ce. Haka babu laifin kai ce ba ne a nan ka ce a kai musu, duk da mun san ba a kai musu ba ne, amma a je a haka an rufa ma asiri. Mun fahimta ko? Da haka ma nunazzilul mala'ika, Allah ya ce ba ma saukar da manzanni illa bil haqqi, sai da gaskiya. Me ma'anan bil haqqi? Shine sai in an tsokani Allah zai yi azaba wa gari, shine bil haqqi kenan. Illa bil haqqi, sai in Allah ya sauko da mala'iku za su taimaki mumine, za a yi yaƙi tsakaninsu da kafirai. Illa bil haqqi, sai in za a yi wahayi zuwa ga manzanni. Kun gane? Wannan shine illa bil haqqi. Ko za a halakar da wasu da wasu suka saba ma Allah, Allah ya saukar da mala'ika ɗaya ya tsawa aka wuce. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama wa ma kunna munzilin in kanat illa sayhatan wahida fa idahum khamidun. Atishawa ɗaya mala'ika yayi wa garin, garin ya koma kufayi. Amma ranar da aka yi Badar, sai Allah ya ce zan sauko da mala'iku 5,000 za su taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmai ‘yan kaɗan, kafirai jingim. Kawai mala'iku suka duro a siffan mutane suka sha rawani. In za a yi shekara ana yaƙi, mala'ika zai gaji ne? Baya ci, baya sha, baya bacci, ba kai saka kashe shi ba. Ba aiki ya same ka ba. Mala'ika in ya dubi arne ya samar rankwashi, nan yake kifewa. Na sha gaya muku, Ibn Kasir ya kawo kissa cewa ana yaƙin Badar, wani sahabi bayan an gama yaƙi ya ce, ya Rasulallah, kafiri wane na gan shi ya kama bayansa ya yi jeji a guje na ihu, ni kuma na bi shi na ga ya faɗi ribda ciki, na ga bayansa ya yi wani ƙaton shati ya fi girman takalmi kamar an caccaka ƙaya. Sai Annabi ya ce mala'ika ne ya danna mar dundu. Nan tsiyaci ya jaje ya gudu. Dundu ɗaya fa, don ma mala'ika a siffan mutum ya zo. Kun gane? To kuma har yanzu Allah ya ga dama zai sauko da mala'iku su taimaki mumine jama'a. Lokacin da aka yi rigiman Yalwan Shandam, da kansu waɗanda ba musulmai ba suke faɗa, ya aka yi kuna da bindigogi ana kaza, amma aka dinga cin galaban ku? Bayan an gama komai suka ce ai idan kuka ce Allahu akbar sai mu gan ku ta saman mu da dokuna da rawani. Wallahi har yanzu Allah da ya taimaki manzon Allah da mala'iku a Badar har yanzu shine Allah, mala'ikun kuma suna nan. Sai dai in musulmai ba su bi Allah ba ne, Allah ya ba su da hikimarsu. Ba matuƙar sun bi Allah, Allah zai kawo ya taimake su. Mun gane ko? To idan kan ga an saukar da mala'iku bil haqqi, ko kuma a saukar da mala'ikun nan zo su kawo wahayi. Wani zai ce aka ce mala'iku, ai wani lokacin Allah yana turo mala'iku su da ko mala'ika Jibril. Duk da shi mala'ika Jibril ba wanda ya sai masa fashi, ana neman a yi fashi a ƙwace wahayi, amma Allah ya ce allamahu shadidul quwa. Wani karza ne yake koyar da manzon Allah, ba wanda ya sai ya tare mala'ika Jibrilu. Dan manzon Allah ya ce yana da fiffike 660. Kowane fiffike ɗaya zai iya rufe duniyan nan da shi kirif haka. Ka san ƙarfinsa ya kai ƙarfi. To ran da za a saukar da wata suran sai da aka ce mala'iku 70,000 ku masa escort ku rako shi. Ana saukowa cikin dare, manzon Allah kuma ya ce duk wani sakatare yau ba zai bacci ba sai an gama rubuta wannan suran kam. Wallahi malam, Alqur'ani bai zo da sauƙi ba. Mu da yanzu muka same shi araha, ka duba ba duka yazo 60 yana nan. Malam ya ce har sata ma ake kai, Qur'ani yayi sauƙi. Barawon Qur'ani a lahira ban san me zaka faɗa ba. Dan karin nan. A zuwa tsaye da mutum a gaban Allah, ya Allah, dala ya tsinta muguwar nan? Ce a'a, ba dala ba. Nera wanda ta yi raga-raga? A'a. Waye a ce me ya sata? Ce Qur'ani. La haula wala quwwata illa billah. Ya saci Qur'ani mala'iku. Ya za a yi jama'a? To wasu suna zuwa masallaci suna satan Qur'ani. Wani ya zo masallaci ya ɗauki fanka, wani ya zo masallaci ya ɗauki carpet. Ka duba bai ka kawo ba fa, wai ya ɗauka. Kai, wannan rashin mutunci ya kai inda ya kai. Wani ya zo masallaci ya kunce kaza, wani ya zo ya ɗauki kaza, wani ya ɗauki kaza, wai a masallaci. To irin su ne za su je makabarta ma su yi sata. Wani ba ran da aka yi sallan Malam Aliyu Abubakar, Malam Sha'ibu na haɗu shi, ina ma shi ya ce ai a wajen janaza aka ɗauki mun haicu. An zo sallan janaza, wani zai ya koma zuwa ga Allah, wani kuma a lokacin yake sata duk abin da Allah ya ga dama ya mara. A je binne wani a makabarta, wani kuma ya ɗauki waya ya kashe a makabarta wanda daga nan sai barzaku. Kissan wani saurayi ma abin tausayi, ba mutumin kirki ba, yana neman budurwa aka hana shi, sai ce sai ya aure ta. To budurwar kafin a zo zuwa ga aure sai Allah ya mata rasuwa.
Sai ya ce wa abokinsa, aka yi janaza da shi da kuma ya ce sai ya je ya yi fasikanci da ce sai ya tono ta. Abokin ya ce masa karka yadda, ya ce Allah sai ya yi. Ya ɗauki abun tono, abokin ya bi shi, suka je har makabarta. Ya fara tono kabari, abokin ne ya ga da gaske yake fa, ya zo ya riƙe shi, sai ya ɗauki makami ya biyo abokin, ya tsallako, ya tsaya yana kallon shi, ya tono ta, ya fito da gawan nan, ya fara kunce likkafanin, sai mu ya mutu a wurin. Wallahi tallahi, wannan kissa ce da sahihiyar kissa ce, tana rubuce kuma a littafi. Yana tono ta sai ya mutu. Aka zo aka same shi ya mutu, ita aka sake mai da ita aka binne shi, kuma ya je gaya wa Allah me ya zo yi, me ya kawo shi yau. Wani rashin imani malam, har a kabari ba mutum bai haƙuri. Wannan masifa Allah ya sauke. To ana nuna mun lokaci yayi, za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe, za mu ci gaba. Muna fatan Allah ya kai mu lafiya.